Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, yau muna ranar Juma'a kenan, 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 5 ga watan Afril shekara ta 2024 miladiya. A insha Allahu yau za mu ci gaba daga aya ta 3 a cikin Suratul Ma'ida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu umarni a cikin wannan sura da ta ƙunshi shari'a baki ɗayanta. Tana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku muminai, la tuhillu sha'airallahi, kar ku halatta alamomin addini na Allah. Abin da yake sha'aira an fi amfani da su a wajen aikin hajji. Inna safa wal marwata min sha'airillah. La tuhillu sha'airallahi wala shahral harama, hakanan kuma wata mai alfarma, wala aminal baital harama, hakanan wa'inda suka nufi zuwa ɗaki mai alfarma, yabtaguna fadlan min rabbihim, suna neman falala daga ubangijinsu, wa ridwana, da yardan Allah.
Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa iza halaltum fasadu. Idan kuka kammala aikin hajjin ku, to sannan wanda yake da yin farauta sai ya je ya farautarsa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayya ko gaba da wasu mutane ta ɗauke ku ta kai ku an saddukum anil masjidil harami, ko kuma waɗanda suka hana ku a shiga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, kada wannan ƙiyayya ko kuma tsohon laifi ya sanya ku ku zama kun ƙetare iyaka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya a cikin aikata ayyuka na biyayya ga Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya a cikin aiki na zunubi da kuma ƙetare iyaka. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah subhanahu wata'ala mai gaggawan hisabi ne. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah subhanahu wata'ala mai tsananin uquba ne. Allah ya gafarta mana. An saukar da wannan aya ne yayin da wani mutum ya fuskanto majalisar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya iso, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanzu wani mutum zai shigo maku, zuciyar shi, bakin shi na munafukai ne, amma zuciyar shi ta sheɗan ce. Saboda haka in ya zo zai nemi ku laƙana mai kalmar shahada, don haka abin da ya nema ku yi mashi. Wannan bawan Allah kawo haka aka yi, yana shigowa ya roƙi cewa yana so ya shiga musulunci. Aka laƙana mai kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya amsa, shikenan sai ya tashi ya tafi. Yana fita akwai raƙumma na sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya tattara su duka ya kore su. Sanda za su waiwayo su fito ne a su ɗauki raƙummansu, sai suka tadda ba komai. Lallai wannan mutum shi ya tattara su ya kore su ya tafi da su. Aka yi nema, aka yi nema, ba a gansu ba. To shikenan shi kuma wannan mutum ba a ƙara ganin shi ba tun daga wannan lokaci da ya zo ya saci wa'innan raƙuma na sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba su ƙara haɗuwa da shi ba sai da suka je aikin hajji. A cikin masallacin harami sai ga shi ya sanya masa alama na hadaya, ya taho da su a harami. Don haka cikin sahabbai ko da suka gan shi suka ce to lallai wannan mutumin ɓannar da ya mana za mu kashe shi. To dalilin haka sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya cewa la tuhillu sha'airallah, kar ku halatta alamomin addini na Allah. Dukkan mutumin da ya harama da aikin hajji ba maganan faɗa ma ake yi ba, a daidai da jayayya ko gardama a cikin aikin hajji Allah subhanahu wata'ala ya hana, bare faɗa bare kuma a je ga kisa. Yana cewa faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya ce la tuhillu sha'airallahi wala sharal harama. Haka kuma kar ku halatta wata mai alfarma wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta yin yaƙi a cikinsa. Domin a cikin watannin musulunci guda 12 Allah ta'ala yana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Allah yana cewa lallai yawan adadin watanni a wurin Allah guda 12 ne. Daga cikinsu akwai guda huɗu waɗanda aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Su ne Zulƙi'ida, Zulhajji, Muharram, sai Rajabul Fardi. Wa'innan watanni na musulunci, wa'innan watanni guda huɗu, haƙiƙa Allah ya haramta yin aiki a yaƙi a cikinsu, saboda su da wa'innan guda uku da suke jere a watannin Zulƙi'ida da Zulhajji su ne ake harama kuma ake gabatar da aikin hajji a ciki, kuma wata ne na ƙarshen shekara. Almuharram kuma yana farawa ne, shekara na farawa da shi. Shi kuma Rajab shine wanda yake wata da yake a tsakiyar shekara. In ka duba za ka ga shi ne wata na bakwai in ka ɗauko daga Muharram, Safar. To saboda haka in shekara ta yi rabi ba a yin yaƙi, akan je a yi aikin umra. To don haka Allah Ta'ala ya haramta yin yaƙi a cikin wa'innan watanni huɗu. To duba da abin da ya faru da wannan mutumin da ya saci raƙumman sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya taho da su ya rataya musu alamu na hadaya, to za su ɗauki hukunci a kansa. Allah Ta'ala ya ce kada su yi, domin idan suka yi za ya kasance wa'incan ƙa'idojin da aka sanya duka an rushe su. Sha'airallahi ba a girmama su ba, domin Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. To ba a girmama alaman addini na Allah ba. Sannan filin aikin hajji da Allah ya hana a yi jayayya ma, balle faɗa, balle kisa, to shi ma an karya wannan doka. Sannan wannan hukunci da aka hana kuma na wata mai alfarma, to shi ma kaga an karya waccan doka kenan. Don haka Allah Subhanahu wata'ala ya ce masu la tuhillu sha'airallahi wala shahral harama wala alhadiya wala alqala'ida. A haka nan dabbobin da aka rataya musu alamu na cewa za a yi hadaya da su. Wala aminal baital harama, cewa mutumin da ya taho ko da cewa shi zuciyar shi bata da kyau yadda Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, to alamar da ya taho da ita dai a zahiri ita ce ake amfani da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirna an na'malu bizawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Allah Subhanahu wata'ala ya umarce mu mu aiki da abin da ya bayyana a gare mu, shine Allah majibincin abin da ya buya. To don haka Allah Ta'ala yake cewa wala aminal baital harama, ko wa'inda suka ƙudurci zuwa a ɗaki mai alfarma shine Ka'aba. Wala aminal baital harama yabtaguna fadlan min rabbihim, suna neman falala daga ubangijinsu. Domin ya halatta a mutumin da zai tafi aikin hajji ya tafi da kayan sana'arsa, in ya je ya samu abin da zai yi guzuri da shi, ko kuma ya yi kasuwanci ya samu wani abu daga falalan Allah. Shine Allah ya ce yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, da yarda Allah. Fa iza halaltum, amma idan kuka kammala aikin hajji, ma'ana abin da aka haramta ya dawo ya zama halal, fasdadu, to nan wanda yake yin farauta, to nan ya halatta, domin lokacin aikin hajji farauta haram ce yayin da mutum ya riga ya harama da aikin hajji. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram, kada ƙiyayya ko faɗa da wasu mutane wa'inda ko da sun wa'inda suka hana ku ne, ma'ana tsohon laifi lokacin da shekarar da ta gabata da sahabbai suka zo aikin hajji aka hana su shiga Makka har sai da aka yarjejeniya, sannan daga baya Allah Subhanahu wata'ala ya damƙa wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan ragama na wannan na shiga garin Makka. To saboda haka Allah ya ce sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada waccan ƙiyayyar ta taso ko wancan faɗan a tuno da shi a ɗauki karya doka. Ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, wanda zai kai ku ku ƙetare iyakan Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya a cikin aikata aikin alkhairi. Albirru abin da duk yake kasancewa na alheri ne, an yi mutumin da zai yi shi ya yi tsakanin shi da Allah ne ko ya yi tsakanin shi da mutane ne, Allah yana cewa innal abrara lafi na'im, lallai waɗanda suke aikata aikin alkhairi suna cikin aljanna. To saboda haka ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku yi taimakekeniya akan aikata alkhairi da kuma tsoron Allah. Tsoron Allah ana fuskantar da shi ne da Allah shi kaɗai, saboda shi kaɗai ya cancanci haka. Ta'awanu alal birri wattaqwa shine hujjar da ta kasance mutane za su yi tarayya a cikin wasu ayyuka, imma na addini, imma na halin rayuwa, imma kasuwanci, imma wani tarayya dai da za a yi don samun wani amfani. Kaman misali a haɗa wani kamfani waɗanda mutane za su yi haɗin gwiwa, ko kuma su haɗa wani abu na kasuwanci wanda kowa zai samu amfani daga ribar da aka samu, ko kuma na abin da ya shafi addini, su yi tarayya a cikin aikata wani aikin alkhairi, ko haɗuwar zikiri, ko haɗuwa don wani karatu wanda kowa zai amfana. To duka wannan aya ce ta ba da dama a aiwatar da aikin alkhairi a cikin tarayya da taimakekeniyar juna. Amma Allah ya ce kar ku yi tarayya a cikin aikin saɓon Allah da kuma aikin da zai ƙetare iyaka. Da aikin da za a saɓa wa Allah, a haɗu don saɓon Allah, ko a haɗu don a cuci wani, ko don a cuci wasu jama'a, to Allah ya ce kar a yi wannan. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah subhanahu wata'ala mai tsananin uquba ne. Allah ya gafarta mana.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am, cewa Allah ya halatta muku dabbobin gida, sai ya togaciyar wasu ya ce illa ma yutule alaikum. To wanda aka za a karanta din su ne Allah ya kawo su a wannan ayar baki ɗaya. Yana cewa hurrimat alaikumul maitatu, Allah subhanahu wata'ala ya haramta muku cin mushe, ma'ana dabbar da ta mutu da kanta ba a yanka ta ba. A hurrimat alaikumul maitatu waddamu, Allah ya haramta jini, ku ci jini ko ku sha jini wanda in an yanka dabba yake kwarara, to haramun ne ga musulmi ya yi amfani da shi ya ci ko kuma ya sha. Hurimat alaikum maitatu waddam wa lahmul khinziri, Haka nan ma naman alade, duka abin da yake jikin alade haramun ne musulmi ya ci shi. Wama hurimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka yanka shi ba domin Allah ba ko ba da sunan Allah ba. Wama uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu, da dabbar da aka rataye ta ta mutu ko kuma ita ta rataye kanta ta faɗa wani hali na haɗari ta mutu sanadin ratayewa, to ita ma wannan dabba haramun ce, ba za a ci ta ba. Wal mauqudatu, ko dabbar da aka buga mata wani abu ko aka jefa mata wani abu sanadiyyar shi ta mutu, to ita ma haramun ce. Wal mauquzatu wal mutaraddiyatu, haka nan dabbar da ta faɗo daga bisa wani abu a sama ko kuma ta faɗa cikin rami ko kuma ta gangaro daga wani tsauni har ta mutu, to ita ma wannan haramun ce tunda ba a yanka ta ba. Wan naɗihatu, haka nan ma dabbar da ‘yar uwarta ta soke ta da ƙaho sanadiyyar wannan suka ba a yanka ta ba har ta mutu, ita ma Allah ya haramta ta. Wa ma akala sabu'u, haka nan abin da zakoki suka ci, misali tinkiya ko akuya, kun ga halal ne, to amma idan zakoki suka ci ta ko wasu namun daji suka ci suka rage, to lallai wannan dabba ita ma ba za a ci ta ba, namanta ya zama haram. Illa ma zakkaitum, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai banda wa'inda aka yanka su. Wa ma zubiha ala nusubi, haka nan ma haramun ne a ci dabbar da aka yanka ta saboda gunki. Wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana ku a yin rantsuwa da kyauro ko kuma neman taimako irin na bokanci da zamanin jahiliya suke yi don neman sa'a ko don neman wata buƙata. To duka Allah subhanahu wata'ala ya hana, ya ce zalikum fisq, yin hakan fasikanci ne. Al-yawma isal ladina kafaru min dinikum, Allah ya ce yau fa an saukar da ita wannan gaɓar wannan ayi a filin Arfa a hajjatul wada'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce yau fa ya isal ladina kafaru min dinikum, kafirai sun yanke ƙauna daga cin nasara ko kuma cin samun galaba a gare ku don karya addininku, saboda ba za su samu ba. Fala takshawhum, Allah ya ce kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona ni kaɗai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita ma wannan aya a wannan ranar Arfa ta sauka, kuma ranar ta dace da ranar Juma'a. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma ina mai cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku da addini ya zama shine addinin musulunci. Wa raditu lakum al-islam dina, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin lithmin, wanda ya zama ya shiga cikin halin matsuwa yana buƙata, ma'ana yana cikin jin yunwa, ya ci wani abin da aka hana daga cikin mushe ko makamancinsa, gaira mutajanifin li'ithmin, ba yana karkata ne don saɓon Allah ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne mai jin ƙai. A ita wannan aya ta rarrabe dabbobi wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ko kuma yanayin yanda mushe yake kasancewa. Idan ya zama dabba ta shiga cikin wasu halaye guda biyar, to ko da an yanka ta ko ba a yanka ta ba, ta zama mushe. Shine misali idan dabba ta samu lalura wadda kanta ya fashe, kwanyarta ta hito, to ka san wannan ba wani maganin da za a yi mata a ce za ta warke ta rayu. Don haka ko ba a yanka ta ba mushe ce. Sannan idan dabba ta kasance ta shiga cikin sanadiyyar wani haɗari, maƙogwaronta da wannan jijiyoyin da ake yankawa a yayin yanka sun cire, maƙoshin ya fito, To a wannan halin wannan dabba ta riga ta zama mushe kawai. Haka kuma idan hunhu ko antar dabba ya riga ya fito sanadiyyar wani haɗari da ta shiga, to ita ma wannan halin dabban nan ta zama mushe. Haka kuma idan aka karya bayan dabba ko kuma wuyanta ya karye, to ka san wa'innan dukansu ko an bar su sanadiyyar wa'innan ba za a ce za ta rayu ba saboda in an bata wani magani ko abin da ya kama da haka. Haka kuma idan dabba ta shiga cikin babban hanji ya fito har ya fashe, kashin da ke cikinta ya hito, to ta riga ta zama mushe ita ma, ko ba a yanka ta ba babu daman da za a yanka ta. Domin duk ciwon da aka ambata daga cikin wa'innan, ba wanda za a ce in an ba dabban nan magani ko an mata wani taimako za ta warke a bayan wannan. To don haka wannan dabbar ta zama mushe ta kowane sila ta samu wannan daga cikin dalilan da aka faɗa. Imma dai make ta aka yi ko jifanta aka yi da wani babban makami, ko kuma gangarowa ta yi ko cikin rami ta faɗa ko ‘yar uwarta ta soke ta da ƙaho, duka dai halin da aka shiga cikin wa'innan, to lallai wannan dabba ba sai an yanka ta ba, in ta shiga cikin wa'innan halaye ta zama mushe kawai. To shine Allah ta'ala ya ce an haramta cin wannan. Hurimat alaikum maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wa lahmul khinziri, naman alade, dukkan shi abin da ma ya shafi alade haramun ne ga musulmi ya ci shi. Kaga tun shekaru 1400 da wani abu Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa musulmi cin naman alade. Amma sai a wannan shekarun ne da scientists suka gano cewa ashe wai naman alade ko da an dafa shi akwai wata guba a ciki wacce ba ta mutuwa. Suka sa a telescope, wani na'urorin da suke kallon abin da yake nesa, ga shi yanda ake yanka shi yana ɗanye, ga cututtukan nan da aka sanya na'urar da ake duba abin da yake ƙarami, ga ta nan ana kallo, har kuma bayan an dafa ɗin ga irin gubar da ke cikin shi bata mutu ba. Kaga duka duk abin da kaga musulunci ya iyaka a kan shi, to akwai hikima da maslaha akan musulmin da aka sama wannan dokar. Saboda haka kaga tun shekaru da 1400 da wani abu an haramta ma musulmi don kar ya shiga cikin halin ciwon da zai rasa wani irin magani zai sha, saboda an riga an tabbatar da ciwon da ke ciki ko gubar da ke cikinta yana da illa a jikin ɗan adam. Wa lahamul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi, da abin da aka yanka shi ba domin Allah ba. Dukkan waɗanda suke yanka, a misali wanda suke amfani da hanyoyi marasa kyau na sihiri ko kuma na bokanci ko kuma wani tsari wanda za a ce a yanka dabba ta ƙeya ko a yanka ta ta wani gefe ko kuma a gundule kanta baki ɗaya, ba ambaci sunan Allah ba sai a ambaci sunan wani gunki ko kuma a yi wani surkulle. To in dai an yi irin wannan yankan, Allah ta'ala ya haramta a ci wannan dabbai. Wa ma uhilla li ghairillahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu'u. Idan namun daji suka ci dabba suka rage, to wannan naman dabban nan haram ne. Sai ce illa ma zakkaitum, sai dai abin da ake zuwa farauta, akwai inda suke da sana'ar farauta suna amfani da karnuka. To karen ana koya mashi salo na yanda zai kamo dabbobin da za a ci. To idan aka tura shi kuma karen ana tura shi ne da bismillah, da abin da ya kamo ko da ya mutu, saboda bismillah da aka yi ɗin za ta zama ta yi amfani a wajen mutuwar wannan dabba ko tsuntsu ko abin da ya kama da haka da ya farauto. To don haka ba zai zama haram ba saboda albarkar sunan Allah da kuma cewa shi wannan karen ba gaman kanshi yayi ba, an riga an yi training, an yi koya mashi yanda zai yi ne. Saboda haka Allah ya ce illa ma zakkaitum wa ma zubiha alal nusubi, da kuma yankan da ake yi saboda gumaka.
A zamanin jahiliya ana yin suna irin wannan yanka saboda gumaka. Wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma rantsuwa da kuke yi ko neman taimako da kyauro, shine suna da wasu abubuwa kaman ƙorai da suke amfani da su idan mutum ya yi nufin zai je zai yi tafiya, ko kuma zai je neman aure, ko kuma wani lamari dai ya taso mashi da yake buƙata, ko kuma an kashe wani an rasa wanda ya kashe shi, ko kuma an haifi ɗa ana neman ina za a danganta nasabar shi ba a san waye baban shi ba. To ire-iren waɗannan dalilan shine suke amfani da wannan kyauro ko kuma a ƙorai da suke amfani da su saboda ganin cewa suna samun ilimin gaibu daga gare su. To in abin da ya faru, in mutum ya je aka juya a wanda aka yi amfani da su, sunayen da za su fito, wani an rubuta amarani rabbi, wai Ubangiji na ya umarce ni, nahani rabbi, ko Ubangiji na ya hana ni, ko makamancin haka. To duk rubutun da ya zamana ya bayyana a gabanka ko a gaban wanda suke aikin a sanadiyar shi, to shine hukuncin da za a ba wanda ya zo neman buƙatarsa. To mu a mamadin haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'an istihara. Dukkan abin da ya taso wa mumini ko ya taso wa musulmi yana neman Allah ya zaɓa mishi alkhairi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana da addu'an istihara. Imam Jabir radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da mu istihara kamar yadda yake koyar da mu surorin Alƙur'ani. Yana cewa idza hamma ahadakum bi amrin, idan ɗayanku yana nufin yin wani al'amari, falyarka'a raka'ataini min gairi faridatin, to sai ya sallan nafila raka'a biyu wadda ba farilla ba. Idan ya idar sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri ajilihi wa ajilihi faqaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wa asrifni anhu wa aqdir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yusamma hajatahu. To mutum zai yi wannan addu'an bayan ya gabatar da sallar nafila raka'a biyu, ma'ana ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Ubangiji ina neman zaɓinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ƙaddarawa da ikonka, wa as'aluka min fadlikal azim, ya Ubangiji ina roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru, ya Allah kai ne wanda kake da ikon ƙaddara komai, wala aqdiru, ni bani da iko, wa ta'lamu, Allah kai ke da ilimi, kai ka san komai, wala a'lamu, ni bani da ilimi, innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne ka san dukkan abin da suka buya na gaibu. Allahumma in kunta ta'lamu anna hazal amra, ya Ubangiji in ya kasance ka san wannan al'amari, ma'ana abin da ka fuskanta, in ma aure ne, in ma tafiya ce, in ma dukkan dai wani sha'ani da kake so Allah ya ma zaɓi, to sai ka ambata ka gaya wa Allah cewa khairul li, wannan al'amari alkhairi ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibatu amri, da ƙarshen al'amari na, faqadirhu li, ya Allah ka ƙaddara mani shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙa mani shi, summa barik li fihi, sannan ka sa mana albarka a cikinsa. Wa in kunta ta'lamu anna hazal amra, idan ya kasance ka san a wannan al'amari sharrun li, sharri ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibatu amri, da ƙarshen al'amari na, fasrifhu anni, Allah ka kawar da shi a gare ni, wa asrifni anhu, ni ma Allah ka kawar da ni ga barin wannan abun, wa aqdir li alkhaira haythu kana, Allah ka kaddara mana alkhairi yadda ya kasance, thumma ardini bihi, sannan ka yardar da ni da shi. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koya mana wannan addu'a. Idan mutum ya yi nufin wani abu Ba tare da ya je a wajen waɗanda suka kauce hanya suka rabu da imani ba. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya je wajen man'ata kahinan au arrafan, wanda duk ya je wajen boka ko kuma mai duba, to faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma a wani hadisi yana cewa wanda ya je ya gaskata ɗan duba ko ya gaskata boka, to haƙiƙa sai ya kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba. Kaga haɗari ne mai girma a cikin irin waɗannan abubuwa. Gara abin da ya fi alkhairi ka miƙa ma Allah lamarinka, ka sallama cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulina, cewa ba wani abin da zai same ka sai abin da yake rubutaccen lamari a gare ka. Sannan kuma ka yi imani da hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane za su taru don su amfanar da kai a kan abin da Allah bai rubuta zai amfane ka ba, to ba za su taɓa amfanar ka ba. Kuma da za su taru don su cutar da kai akan abin da Allah ya riga ya rubuta zai same ka, to ba za su iya canzawa ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, duka an riga an gama komai. Don haka a kare kana binciken wani abu a wanda yake Allah bai bayyanar da shi ba, tashin hankali ne da kuma haɗarin imaninka. Gara ka sallama wa Allah al'amarinka, kai ta ba wa Allah zaɓi. A addu'a tana canza ƙaddara, domin abin da Allah ya ƙaddara yana rubuce ne a cikin alluna guda biyu. Yamhullahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Akwai abin da yake na ɗan lokaci, temporary list, akwai kuma abin da yake shi dawwamammen abu ne wanda ba a canza shi. To wanda yake canzuwa ɗin nan, zafin addu'a da naci a wurin Allah subhanahu wata'ala, to sai ka ga Allah ya canza abin daga inda kake tunanin shi ya koma a cikin alkhairin da kake nema gurin Allah. Haka kuma ita kanta istiharai, in ka yi kar ka ce a'a lallai sai ka ga abin da sai an nuna maka ko kai mafarki, a'a, yanda Allah ya so kawai zai nuna ma. In ya so ya nuna ma ma ido biyu, in ya so ya nuna ma a mafarki, in ya so ya saka maka natsuwa a cikin abin da yake a cikin alkhairi cikin abin da ka roƙe shi ɗin. Amma a lallai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan duk abin da ya saɓa wa shari'a, domin a ko baka da ilimi baka yi karatu ba, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istafti qalbaka, ka tambayi zuciyarka. Albirru madma'annat ilaihin nafsu, shi abin da rai ta natsu, zuciya ta natsu. Shi wal ithmu, shi kuma abin da yake zunubi ko mara kyau, ma haka fi nafsika, abin da ka ji yana ƙaiƙayi a zuciyarka, wa karita an yaɗale alaihin nasu, kuma baka so mutane su tadda ka. To ko baka yi karatu ba, akwai abin da za a gaya maka ka daga ji a hankalinka na musulmi za ka ji lalle wannan abin bai daidai da layin musulunci ko da layin muminin da ya yi imani da Allah kuma yi imani da ƙaddara ba. Domin addu'an nan dai ita ce abin da mutum zai dage. Hadisin da yake cewa la yaruddul qadara illa du'a, ba abin da yake canza ƙaddara sai addu'a. Don haka musallama ma Allah da yin addu'a, saɓanin jona ko kuma miƙa tawakkalinmu akan wani abin da zai iya cutar da mu ko kuma ya ma raba mutum da imaninsa. Allah ya tsare mu. Wa an tastaqasum bil azlam zalikum fisq. Allah ya ce lallai yin haka, duka wa'incan ayyukan, daga cin mushen ko cin alade ko kuma a neman taimako da masu duba na shirme ko kuma yanka dabba saboda wasu gumaka ko wasu sunaye ko wani surkulle, dukkansu fiskun, fasikanci ne, ma'ana rabuwa da hanyar Allah subhanahu wata'ala, kuma kaucewa ne daga hanyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma isal ladina kafaru min dinikum. Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar a ranar Juma'a, ranar Arfa, kuma sai ta kasance wannan ranar tana da wata maziyya albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A darajar da wannan rana ta ƙunsa ita ce idi na Juma'a, idin Arfa, idin Yahudu, idin Nasara, idin Majusawa.
Duka ta tattara wannan ranan aka haɗa ta. To shine sai wani Bayahudi radiyallahu anhu, idan da mu ne aka saukan ma wannan aye, to lallai ranar da aka saukar da ita da mun mai da wannan rana duk in ta dawo ranar idinmu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce to ai dama ranar da ta sauka kaji kaji abin da ranar ta ƙunsa, ranar idi ne a na sati-sati, kuma ya kama ranar idi na shekara-shekara, kuma har wasu ma waɗanda ba a layin suke ba aka datar da ranar ta zamo ranar idinsu, saboda alkhairin da Allah ya saukar, cewa ganin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi ƙarfi a wajen aikin hajji, ya kasance sun tsorata zukatan kafirai. Sai Allah ya tabbatar masu da hakan cewa lallai yau kam kafirai sun yanke ƙauna daga cin nasara domin karya addininku. Fala takshawhum, don haka kar ku ƙara jin tsoronsu, kar ku ji tsoronsu kwata-kwata. Wakshauni, Allah ya ce ku ji tsorona. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce yau ɗin nan nike cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma nike cika muku ni'imomina. Ma'ana dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya bayyanar ya saukar da shi a cikin Alƙur'ani. Abin da kuma ba a yi bayaninsa ba an bar shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Abin da aka bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani a cikin sunnoninsa na faɗa da sunnoninsa na aiki da sunnoninsa na tabbatarwa, duka Alƙur'ani yana karɓar wa'innan. Sannan da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin ijtihadin malamai lokacin da ya aiki wani daga cikin sahabbansa cewa ya tambaye shi in ka je da me za ka yi musu hukunci? Ya ce zan musu hukunci da Alƙur'ani. Ya ce to in baka samu kai tsaye a Ƙur'ani ba fa? Ya ce zan yi hukunci da sunnoninka. Ya ce to in baka samu ba fa? Ya ce zan ta ijtihadi in ta ƙoƙari har in samu hukuncin da ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulallah. Na gode wa Allah da ya datar da ma'aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a dukkan wa'innan al-yawma isal lazina kafaru bidinikum fala takshawhum wakshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum. To Allah ya cika addini, dukkan abin da ka gani a cikin addinin musulunci wanda bayan Allah suka tattara a kansa, manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da haka. Ya ce ummati la tajtami'u ala dalala, al'ummata ba za ta taɓa taruwa akan abin da yake na ɓata ba. In ka ga mutanen kirki sun haɗu suna wani aikin alkhairi masu yawa, kuma kullum wannan alkhairin da aka assasa ci gaba yake, to ka sallama al'amari ne wanda ya zo daga wurin Allah. Ko baka san a makomashi a Ƙur'ani ko a hadisi ba, to lallai dai kai imani da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al'ummata ba za su tattara akan ɓata ba. Haka kuma a Sayyidina Aliyu karamallahu wajahahu yana cewa wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi haske na iya gane Alƙur'ani, sannan kuma kaga ya kawo aya akan wata munasaba wadda take ta alkhairi ce, ya ce to lallai ka bi Alƙur'ani, a shi mai sauƙi ne, mai sauƙin jawuwa ne zuwa ga alkhairi. Don haka a al-yawma akmaltu lakum dinakum ba tana nufin iya kaɗai abin da aka gani ƙarara shi ne aka kulle da shi ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana aiki da sunnoninsa, kuma ana aiki da ijtihadin malamai da kuma ijtima'ul ummati a cikin fidda wasu hukunce-hukuncen. Wa atmamtu alaikum ni'mati, Allah ya ce kuma na cika muku ni'imomina. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, wa yutimma ni'matahu alayka. Allah yana cika ni'imarsa a gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Haƙiƙa Allah ta'ala yana taimakon ka taimako mabuwayi.
Saboda haka a wannan buwayayyen taimako ne daga Allah Subhanahu wata'ala zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa da ƙarfafa su da kuma jefa razani da karya gwiwa wa kafirai. Yace al-yawma isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kuma na yarje muku da addinin musulunci ya zamo shine addininku. Faman ɗura fi makhamasatin gaira mutajanifin, to nan ne Allah Subhanahu wata'ala ya ba da dama idan mutum yana cikin halin yunwa a inda yake babu wani abin da zai ci, ko na 'ya'yan itatuwa ko na ganyaye ko abin da ya kama da haka, ga yunwa tana nema ta kashe shi, to nan an yi mashi rangwame ya gasa naman mushe ya ci, amma daga ya wadatu shi kenan kuma ba zai ƙara zama halaliya a gare shi ba. Ko kuma a wani abu ne wanda sai an shiga ko kuma sai an yi saɓon Allah, wani abun wanda zai shigo na saɓon Allah a ciki, sannan kai ka aiwatar da wannan abun, in ba da shi ba ba zai yiwu ba, to nan ma Allah ya yi rangwame. Misali, a cikin shika-shikan musulunci akwai tafiya hajji. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, a duka abubuwan da ake yi na wasa'il ɗin da za su kai ka zuwa ga tafiya aikin hajji babu su. Domin yanzu dole mutum ba zai je aikin hajji ba sai ya yi amfani da kuɗin banki. Su ko kuɗin banki a lallai suna cakuɗe da wani yanki na haram a ciki, shine riba. Don haka kaga in ka ce kuma kai a lallai ba za ka yi wannan hulɗar ba da banki, to kuɗinka na ƙasarka, misali kuɗin ƙasarmu Najeriya, ba za ka riƙe su ka tafi da su a Saudiya wurin aikin hajji su maka amfani ba. Don haka dole amfani da banki ya shiga da kuma kuɗin da suke haram su cakuɗu da kuɗinka. To tunda Allah ya ga babu makawa, a lokaci ne ya canza sai haka ta yiwu sannan a je a sauke wancan faralin, to Allah Subhanahu wata'ala ya ba da dama, amma daga wannan uzuri ya wuce to kuma ba zai zama ko da yaushe za a ci gaba da yi ba. Shine wanda mutum zai yi faman ɗura fi makamasatin gaira mutajanifin li ithmin, ba dan ya karkata a saɓon Allah ba. To in haka ne fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah Subhanahu wata'ala mai gafara ne mai jin ƙai ne. Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin ƙansa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. A cikin abin da ya sauka a ayar da ta gabata shine wannan hukunci na Allah ya cika addininsa. To akwai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da akwai wani annabi gabani na, to lallai da kai ne ya Umaru. Domin Sayyidina Umar akwai ilhamomi da Allah yake yi mashi su dace da ayoyin Alƙur'ani. Haka kuma Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana da zurfin fahimta A cikin ayoyin Alƙur'ani da ganewa. To saukar wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita, sai na Umar radiyallahu anhu sai ya fashe da kuka, yake cewa shikenan, a yanzu ba za mu ƙara daɗuwa ba, kuma abin da yake baya daɗuwa to ba makawa a ƙarewarsa ce ta fuskanto, ko kuma zai rinƙa ƙaruwa ne har ya ragu. Sai aka tambaye shi me yasa yake kuka yake wannan maganan. Sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa to ai a fahimtar da ya ma wannan aya, lallai tana nuna cewa an cika shari'a, komai ya riga ya gamu a cikin addini. To don haka tunda an riga an gama komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi ya cika, saura abin da ya hango da haskensa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusa wafati. A daidai lokacin a saura kwana 82 ko 83 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Kuma daga wannan ayan ba a ƙara saukar da wani hukunci na shari'a, umarni ko hani ba. Saboda haka sai na Umar radiyallahu anhu yake kuka. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan nan yake cewa sai na Abubakar suna tare, sai yake cewa wani bawa ne daga cikin bayin Allah, Allah ta'ala ya ba shi zaɓi, imma ya zaɓi abin da ke gurin Allah ko kuma ya zauna a bisa doron ƙasa, ma'ana a duniya har iya yanda yake so. To bawan nan kau sai ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai aka ga sai na Abubakar radiyallahu anhu yana kuka mai yawa. Shikenan wasu daga cikin sahabbai suka tambaye shi suke cewa, oh, dubi wannan dattijo yanda yake kuka, menene a ma'anan kukan shi ko me ya haɗa shi da kuka? Daga an baka labari an ce wani bawa daga cikin bayin Allah an ba shi zaɓi sai ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai na Abubakar radiyallahu anhu yake cewa abin da ya fahimta, ai bawan nan shi mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ne ya ba shi zaɓi, shin ya zauna duniya zuwa sadda yake so a karɓi rayuwar shi, ko ko yanzu da aka cika addini Allah yake nufin ya maida shi gare shi, haka ya zaɓa, sai ya zaɓi ya koma gurin Allah. Ya ce to ai shi abin da ya fahimta a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusa tafiya ya bar mu, saboda haka shi yasa yake kuka. Haka kuma sai suka ƙara ganewa daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zu anni manasikakum, ku zu anni manasikakum, ku zo ku karɓi yanda ake yin aikin hajji daga gare ni, ku kalla ku gani, tana iya yiwuwa shekara mai zuwa ba zan zo aikin hajjin nan ba a yi shi da ni. To don haka abin da duk za a koya muku aikin hajji ku zo ku karɓa kai tsaye a wajena. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tambayar su, shin yau wace rana ce muke, sannan wane wata ne muke, nan a ina ne muke? Manzo Allah sallallahu alaihi yana jaddada tambayar sahabbai suka ji cewa wai tun har suka yi tunanin ko ma manzo Allah sallallahu alaihi zai sake ma wa'innan abubuwan sunaye ne, saboda yanda yake tambayoyin sai suka gane ishara lalle wannan shine aikin hajjin bankwana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta daidai, kurakuranmu kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya
Tabbatar da mu a ciki a sauran kwanakin da suka rage masu albarka. Allah ta'ala ya sa muna da rabo a cikinsa. Allah ya sa muna cikin masu babban rabo a cikinsa. Da abin da ya tsananta a cikin al'umma Allah ya kawo mu sauƙinsa. Wanda suke cikin halin tsanani Allah ka yaye musu, Allah ka kuɓutar da su. Marasa lafiya a gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara wadata mu da godiya da lafiyar da ka ba mu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya buƙatunmu da buƙatun 'yan uwa masoya da muke masa addu'a, Allah ya biya buƙatunsu na alkhairi.
Wanda ba alkhairi ba Allah ya musanya mu zuwa alkhairi. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da rufin asiri. Allah ka yalwata mu alkhairanka duniya da lahira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.